Yau za mu yi magana akan turakun jiki. Asalin kalmar daga turka take. Turka tana magana akan ɗaure dabba, alal misali nake baku, ko kuma turke wani mutum a dinga ba shi abinci ko wani maƙaryaci ko mara gaskiya a turke shi sai ya faɗi gaskiya. Da sauran abubuwa, amma mu a wannan ilimi na fito, ma'anar turka shi ne turken jikin ɗan adam, ma'ana abubuwan da suka riƙe jikin ɗan adam. Shi jikin ɗan adam yana haɗe ko yana riƙe da turaku kamar haka. Abin da turakunan nan suka ƙunsa sun haɗa da ƙasusuwa, tamantaku, tsoka, nama kenan fa da kuma fata. Wannan jikin ɗan adam ɗin an samar da shi kamar yadda mutum yake samar da jinka. Wasu ba za su iya gane ma mece ce jinka ba a ƙauye. Idan za a yi jinka akan nemo karan tsaiko, a jikin karan tsaikon akan samu wa'anda suka fi tsayi suka fi ƙarfi a yi jakin tsaiko da shi. Idan mai jinka ya zo zai tayar da jakin tsaiko, su ne za su shakkala masa da'irar jinkar da yake so ya yi, sai a kawo karan tsaiko a yi totsiya da shi, a je can ƙarshe a ɗaure su, sai a fidda zanko wanda za a sa wa ƙoƙuwa. Sannan a kawo jiniya ko ka ce jiniya, sai a tamke wannan karan tsaikon da jakin tsaikon a haɗa a tamke. Ana yin tamka uku ko biyar. To an gama tamkace wato da'ira ko ka ce zagayen jinka da za a yi kenan. An zuba masa rafta wato skeleton kenan ko ka ce ƙwarangwal na jinkar. To sai kuma sai a kawo bunu a baibaya a sama, in aka baibaya sai a lanyace shi da yantacciyar baibaya, sai a kawo igiyoyi sai a ɗaɗɗaure. To shi kenan wannan ya zama shi ne jinka wacce ake ɗorawa a kan ɗaki kamar bunu kenan. ‘Yan uwa, kamar yanayin haka Allah ya samar da jikin ɗan adam. Ya samar da jikin ɗan adam daga duɗufa, ruwan maniyyi kenan, ta ɗau kwana 40 tana jujjuyawa ta zama jini, jini ya ɗau kwana 40 ya zama gudan tsoka, gudan tsoka ya jujjuya har kwana 40 tana jujjuyawa ta fitar da jijiyoyi da tamantaku da ƙasusuwa, ikon Allah kenan fa. Sai ta samar da ƙwarangwal ta shakkala surar jikin mutum. Sabida haka daga nan mutum ya cika aka busa masa rai ya cigaba da rayuwa har ya zama cikakken mutum ya zo duniya. To wannan shi ne abin da za mu karanta yanzu da yardar Allah in Allah ya yarda. Kar ku manta kuna tare da Dr. Muhammad daga cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano. Su waɗannan turakun jiki sun haɗa ƙasusuwa, tamantaku, tsoka da nama da fata. Ƙasusuwan jiki ko ka ce ƙwarangwal su Turawa suke kira skeleton, Larabawa suke kira haikalil izam. To su ƙasusuwan jikin ɗan adam da kake gani sun ƙunshi fannoni takwas kamar haka, ku biyo ni. Akwai ƙoƙon kai, akwai jakin tsaiko, akwai tsaiko, karankarma, farantan cinya, allon kafaɗa, ‘yan guloli, gurin wato kalanfatai. Ƙoƙon kai, shi ƙoƙon kai da kake gani shi ne ƙashin da ya samo da shakalin kan mutum, shi kuma ya ƙunshi ɓangarori guda uku kamar haka. Akwai ɓangaren ƙoƙuwa da ƙwaƙwalwa take ciki, shi kuma ƙoƙuwa ya ƙunshi ƙoƙon kai, ƙashin ƙoƙuwa kenan, ƙashin kaikayin dama, ƙashin kaikayin hagu, ƙashin goshi, ƙashin ƙeya da kuma muƙamuƙi na dama da muƙamuƙi na hagu.
Sai allon fuska, sai kundukuki. Sannan bayan ka fitar da waɗannan ƙuƙuwa, sai ka fitar da jakin tsaiko. Jakin tsaiko su ne ƙasusuwan baya, kamar yadda muka misalta da wancan abu, ko ƙasusuwan da suka taso daga dokin wuya har zuwa ɗigwaigwai. Na farkon su su ne dokin wuya. Su kuma dokin wuya ƙasusuwa ne guda bakwai. Na farko na sama guda ɗaya ana ce masa gagara kure, sai kuma ‘'yan uwansa guda shida da suka biyo baya. Kana gama wannan guda bakwai, sai ka shiga ƙasusuwan da ake ce musu gadon baya. Su kuma ƙasusuwa ne guda 12. Dukkaninsu irinsu ɗaya fa. Kana gama wannan ƙasusuwa guda 12, sai ka shiga ƙasusuwan da ake kira tsatso. Ƙasusuwan tsatso guda biyar ne. Su ne ƙasusuwan da mutum yake yin gantsare da su. Kana gama waɗannan, sai ka shiga ƙasusuwa guda biyar da ake cewa tsatso, wato lumbars. Sai kuma wato ka shiga tsaiko. Tsaiko su ne manyan ƙasusuwa masu tsayi. Su kuma sun ƙunshi ƙashin cinya, wato kwatangwallo kenan fa, ƙashin ƙwabri, ƙashin dantse, wato dantsen hannu, kwatangwallon hannu ake nufi fa, sai kuma ƙashin zira'i. Ƙasusuwan zira'i guda biyu ne, ba kamar na ƙwabri guda biyu, ƙwabri guda ɗaya ne. Sai jijiya ƙatuwa da ake kira maƙyangyama, muna zuwa kanta nan gaba. To kana gamawa da waɗannan ƙasusuwa da ake cewa tsaiko, sai kuma ka samar da, wato sai ka kawo karankarma. Karankarma ƙasusuwa ne guda 12 waɗanda suka samar da ƙirji. Babba daga cikinsu na sama shi ne jakin karankarma. Sai kuma ka ƙirga guda takwas daga ƙasa, su ake kira haƙarƙari. Sai kuma ka ƙirga guda uku, su kuma ana kiransu jemage. Saboda su ta baya sun jonu da ƙasusuwan baya, ta gaba kuma ba su kai ga shege kayanka ba. Amma waɗancan guda takwas da kuma wancan guda ɗaya duk sun haɗu da shege kayanka ta ɓangaren dama da hagu. Wato ƙashin da ake kira ƙashin gabanya mai gurunguntsin nan. Ana kiransa shege kayanka saboda ba kowane mahauci ne yake iya hawa kansa daidai da wuƙa ba. Bayan ka fitar da wannan, sai kuma farantan cinya. Farantan cinya su ne ƙasusuwan da suka samar da ɗuwawu, wato ƙwarangal na ɗuwawu. A kansa ake zama daidai nan. Sannan kuma sai ka zo sama, sai ka fitar da allon kafaɗa. Allon kafaɗa su ne ƙasusuwan da suka cafke kafaɗa ta baya. Su kuma sun ƙunshi kalmi, wato wannan ƙashi mai faɗi mai kama da ruwan kalmi, ruwan fatanya kenan. Sannan sai makarin kalmi, sai kuma matsukin allon kafaɗa. To ka gama da allon kafaɗa, sai ka dawo kuma ka fitar da ƴanguloli. Ƴanguloli su ne ƙananan ƙasusuwan guntattaki wanda aka samar a tafukan hannu da gaɓoɓi da ƴan yatsun hannu da ƴan yatsun ƙafofi. To daga nan kuma sai ka koma ka fita cikin ƙasusuwa, ka fitar da guringuntsi. Guringuntsi ƙasusuwa ne masu gautsi kamar yadda sunansu ya nuna, garas-garas in kana cin su ko da na dabba ne, da kuma waɗanda suke masu kauri a cikinsu da kuma ƴan lafe-lafe marasa kauri a cikinsu. Ana samun su a gurare daban-daban kamar karan hanci, kan gaɓoɓi, kunnuwa da sauransu. Idan aka zo bayanin fitan kogo, za a ji ƙarin bayani. In ka shiga fitan ƙalƙale kuwa, A nan ne fa za a ji gun da kowanne yake da sunansa na Turanci da sunansa na Larabci da kuma sunansa na Hausa da kuma irin aikin da yake da amfaninsa. Amma yanzu kar ku manta muna magana ne akan samuwar gaɓoɓin jiki. Muka shigo turakun jiki. To mun faɗi ƙwarangwal, sai tamantaku. Tamantaku su ne jijiyoyin da aka ɗaɗɗaure ƙasusuwa da su na jiki. Su ne akwai kashekara, ita ce jijiyar da take haɗa nama da ƙashi ta ɗaure, tana nan fara. Ana kiranta kashekara saboda in ka ce za ka dafa ta da kara, to za ka ƙona kara da yawa kafin ta dahu. Shi yasa ake ce mata kashekara. Sannan kuma akwai fantsama ido ko jani ƙume. Shi ne ainihin waɗanda suke cewa tendons, wato jijiyar da take riƙe ƙashi da ƙashi ta ɗaure su mai ƙarfin nan kamar tsarkiya. Ana ce mata jani ƙume saboda al'adar Bahaushe in za ka ci wannan a jikin ƙashi kana cizga a jikin bango sai ka ji ƙum ka ƙume. Ana ce mata fantsama ido saboda inda romo-romo a jikinta kana yaga sai ka ji ya fallatsa ma ido. Shi ne ake ce mata jani ƙume ko fantsama ido. To haka dai abun yake. A nan taƙaice jijiya wacce take haɗa ƙashi da ƙashi ko tantani da yake haɗa ƙashi da ƙashi shi ne muke bayani. A taƙaice waɗannan su ne tamantaku waɗanda suke riƙe ƙasusuwa suke ɗaɗɗaure tsoka a jikin ƙashi. Karatunsu yana zuwa, za mu yi shi nan gaba a cikin fitan ƙalƙale. To waɗannan su ne turakun jiki. Daga wannan kuma sai aka kawo nama. To a karatun nama gaskiya yana da faɗi, za mu shige shi da na fata, bara mu dakata a nan. Insha Allahu ina ganin karatu na uku zai tashi akan maganar nama da tsoka na jikin ɗan adam. Sannan mu yi magana akan fata a ga yanda suke. Duk wannan bayanin da muke muku fa a fitan fawa muke fa. Saboda haka a dunƙule ake faɗan abin cap cap. Fitan kogo zai ƙara faɗaɗa karatun. Sannan fitan ƙalƙale ya shigo ya yi bayani daki daki daki. Kar kai garaje mai karatu. Kar kana cikin fawa ka rinƙa tunanin fitan ƙalƙale. Kar ku manta dama mun ce akwai fitan fawa, akwai fitan kogo, akwai fitan ƙalƙale kamar inda na yi muku bayani a farko.